أحسن خلق الله خلقا وخلقة، وأنفعهم للناس عند النوائب، وأجود خلق الله صدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci a gidan wannan talabijin mai albarka Africa TV 3, muna muku barka da wannan lokaci kuma barka da warhaka. Muna wa 'yan uwa musulmi barka da sallah, sallah babba da aka kammala kwanakin nan, kuma muna ta 'yan uwa jimamin rashe-rashe da aka yi ta samu a ƙasa mai tsarki, tun daga wajen haɗarin da ya faru a Ka'aba har zuwa watakila gobara da ta tashi, zuwa turmutsi da aka yi mutane 'yan uwa a kwanaki suka ƙare a wajen aiki. Muna musu fatan aljanna firdausi insha Allah. A wannan shiri namu na Domin Lafiyar Ku yana zuwa mana, yana zuwa kai tsaye daga Africa TV 3 daga wannan gari mai albarka, garin Khartoum a ƙasar Sudan. Kamin watakila 'yan uwa su fara buga waya, wancan zuwa da muka yi muka zauna nan aka yi bayani na kai tsaye, akwai tambayoyi da aka yi wanda suna da nasaba da watakila wannan zamani da muke ciki, kuma ina ga zai yi kyau a yi bitar wasu daga cikin tambayoyin. Akwai ma waɗanda tambaya watakila wadda ba mu ƙarasa amsa ta ba, sai mu ci gaba kamun a fara bugo mana waya. Akwai Malama Zainab ta kirawo wancan lokaci a watan 4, ta yi tambaya akan cewa takan samu matsala na kumburin ciki, kuma takan ci abinci mai maiƙo da daddare sai ta kwanta. To ina ganin watakila wannan yana da alaƙa ƙwarai ga wannan zamani da muke ciki yanzu na wannan hidiman sallah da kuma harka na ciye-ciyen maiƙo haka da nama da sauransu. To shi jikin ɗan adam, watakila tumbi za mu ce kenan, idan aka ci abinci mai maiƙo aka kwanta bacci da daddare, abin da yake faruwa shine abincin nan watakila ba zai motsi ya tafi ba. Saboda ina ganin bari mu dan yi karatun me yake faruwa idan an ci abinci, watakila za a fi fahimta. Duk abincin da muke ci, komai daɗinsa komai rashin daɗinsa, idan aka tauna shi haka aka gama jin ɗanɗanonsa aka haɗiye, yana ana haɗiye shi ya wuce maƙogwaro, shi kenan da kai da wannan abinci kun rabu kenan, baka san me yake faruwa da shi ba. Watakila sai dai mutum ya ji ɗan tumbin shi ya ɗan cika, ai ya ce ai shi ya ƙoshi alhamdulillah, ya gyatsa ya sha ruwa. Amma ina ne ya cika, me ya ƙosar da shi, ina abincin nan yake, watakila ba mu sani ba. Akwai jaka, watakila tumbi ake kiranta kenan a Hausa, wanda in aka yanka dabba misali tumbin nan shine za a gan shi ya cika da datti da su bayan gida a je a zubar. To wannan jakar ma akwai ta a cikin ɗan adam, wadda duk abin da muka ci yana wuce makogoro nan ya wuce harshe, to shikenan kuma akwai wani sanadi da kuma ikon Allah da yake sa shi a hankali a hankali ana yamutsa shi ana tura shi, sai zo ya shiga cikin wannan tumbi daga cikin tsawon makogoro. Idan ya shiga tumbi, aikin da ake mu abinci a cikin tumbi shine a ɗiga masa sinadarin acid saboda ya kashe duk waɗansu ƙwayoyin cuta waɗanda kenan za su iya yiwuwa suna cikin abincin da muka ci ko sun gurɓata shi watakila, ko kuma kawai kamin dai a zo a ci ko bai dahu ba ko wani abu. Shi wannan sinadarin acid amfaninsa ya kashe duk wata ƙwayar cuta da za ta iya kawo illa a jikin ɗan adam. Sannan kuma a ya mutsa abincin a cakuɗa shi ko ina ya samu wannan acid ɗin kamin ya fara fita a hankali a hankali yana shiga uwar hanji, ya shiga hanji, ƙaramin hanji kenan. Hanji kala biyu ne a cikin ɗan adam, akwai siririn hanji, akwai kuma uwar hanji, babban hanji kenan. Wanda shi ƙaramin hanji, ɗan siririn hanji, a nan ne abinci ake tsotsar mai fa'ida wanda zai shiga jiki, sannan kuma ya shiga jini, ya je a kai shi ta hanta da sauransu, a rarraba shi ya je ya aiki a jikin mutum. Sannan idan abin ya zo babban hanji, a can ƙarshen ƙaramin hanji yake. A cikin babban hanji kawai abin da ake yi sai ɗan abin da ba ƙara tatsewa ba ne za a tatse, sannan a kwashe ruwan da ya rage. Dan a babban hanji ne ake ɗebe ruwan da yake cikin abinci.
Dan misali, ko da gini za ka yi, bayan da za a ɗauko siminti kawai da bulo shikenan ka haɗa su su tsaya, sai an jiƙa da ruwa an kwaɓa su. Ko masu gini misali, in za su yi, suna son gurin da za su yi shape ɗinsa ya kyau, za su ce a ƙara ruwa sosai saboda ya yi lago-lago. Idan aka shafa suka yi design da suke so ya bushe, shikenan an ɗauki ya ɗauki sufa. To shi babban hanji aikinsa ya zuƙe ruwa gaba ɗaya, sai ya zama abin da ya rage bayan gida ya ƙara ƙarfi. Wanda ina jin muka ɗan muka ƙyalato abin da ya faru a watakila kwanaki 3 ko 4 suka wuce, aka yi bayan mutum ya yi yanka, idan ya tsaya wurin da ake lura da dabbobi, ina ake gyara masa namansa, zai ga cewa dan sanda aka ciro kayan cikin aka ɗebo su, shi ƙaramin hanji dattin da yake cikinsa ruwa-ruwa ne, za a yi ta matsa shi tafi. Amma idan aka je babban hanji, ana tafiya zuwa tubura, ake ce mata can ta ƙarshe kusa da dubura, ba ga abin da ya rage ya dunkule, watakila ya zama pellet haka, yan kulali-kulali za su fita a bayan gida. To saboda an zuƙe ruwan da yake ciki a babban hanji, shine aikin da abinci yake yi. To waɗannan abubuwan duka da suke faruwa tun daga timbi misali har zuwa babban hanji gaba ɗaya, watakila ba mu da control, ba mu ma san me ake ba. Mu dai muna nan a zaune muna ta shagalin mu, watakila can Allah yana ta aiki, injina suna ta ƙoƙari, mu ba mu sani ba. To abin da yake faruwa shi waɗannan hanji ɗin da tumbi da babban tumbi ɗin suna da waɗansu watakila misalin irin tsokoki haka wanda suke ɗan yunkurawa su matsa su tura abincin ya riƙa tafiya a hankali a hankali, a yanda ba zai yi saurin da zai hana jiki kuma ya tsotsi abin da yake so ba. Wato akwai hikima da kuma wani fasaha a cikin al'amarin wanda zai tafi a hankali, jiki yana tsotson wanda zai amfani da shi, sannan kuma su 'ya'yan hanji suna tura abincin yana gaba har ya zama watakila datti ne ya rage kawai wanda zai fita a bayan gida. To idan mutum ya kwanta ya bacci, kowanne jikinsa, duk gaba ta jikinsa takan saki, wanda in aka zo aka ɗaga hannun mutum haka misali zai faɗi ya rab haka, saboda ba ƙarfi yana bacci bai ma san ina yake ba. To su ma waɗannan tsokan da suke cikin hanjin nan suna iya yiwuwa a ce watakila su ma sai su ɗan rage waɗannan yamutsun da suke da yunƙurin da tura abincin ya yi gaba. To sai zama na cewa komai ya ɗan lafa. To idan aka ci abinci shi ma mai maiƙo, abin da abinci mai maiƙo yake shine yana rage yanayin ainihin turawan da ake wa abinci daga timbi ya shiga hanji, sai ya rage shi. Shine dalilin da zai sa idan mutum da safe ya tashi misali ya ci abinci mai maiƙo, ko ya sha fura da nono kindirmo misali, ko ya ci kwai watakila, ko wani soye-soye dai haka wanda akwai maiƙo, to watakila sai kai har yamma bai ma san me ake kira yunwa ba. Wanda in aka hada da wanda ya tashi ya sha koko misali, ko ya sha shayi ba madara, to duk sai ga wannan shi daga ɗan lokaci kaɗan sai ga yunwa ta zo, ko da tuwo ne ko, saboda shi da an markaɗa shi zai wuce kawai ya tafi shi kenan. Amma maiƙo yana hana wannan motsin da hanji yake yi da timbi ya tura su su shiga su tafi inda za su je a amfana daga abin da aka ci. To abin da yake faruwa a nan gurin shine idan aka haɗa maiƙo misali sannan kuma ga bacci, shine abin da yake faruwa idan a ƙarshen dare an gama sallah an ci abinci watakila sai kuma a kwanta. To idan aka haɗa waɗannan, ga ciki ya cika, ga maiƙo, sannan kuma sai a yi bacci, to abubuwa sai su haɗu su tsaya, abincin nan ba zai fita daga cikin tumbi ya shiga hanji ba. So idan ya tsaya a gurin, abin da zai faru, tunda ba iska a gurin, sai ya fara riɓewa a cikin tumbi. Shi tumbin mutum ba muhalli ne da abinci zai ruɓe a cikinsa ba. Idan abinci ya fara ruɓe a cikin tumbi, to ba zai yiwu kuma hanji ya karɓe shi haka ba. Wannan kawai kudura ce ta Allah madaukakin sarki. Idan ya fara ruɓa nan, to ko dai ya dawo baya, ko kuma in ya shiga hanjin nan ya ruga da gudu ya wuce, saboda kada ba a buƙatar sa a gurin. Saboda haka idan mutum ya irin wannan lodin, watakila sai dai ko ya yi ta magwas ko ya samu ya ta ciwon ciki, sai ya yi amai tukunna sai ya ji abin ya tsirga ya samu lafiya. Mafi yawancin amai da ake yi wanda yake da alaƙa da abincin da muke ci yana da nasaba da abinci wanda ke ya gurɓata da waɗansu ƙwayoyin cuta, wanda daga an yi amai sai ga mutum ya samu lafiya. Ko kuma watakila a sha magani, a je gun likita, ai amai ake, sai a bada maganin da zai dankwafa amai din. Shi amai wani lokacin da gudawa su ma magani ne ai. Allah haka ya halitta, ai tsara abinsa. Idan mutum ya ci abin da ciki tumbi ba zai ɗaukarsa ba, sai a amayo shi ya fito, shikenan an samu sauƙi. In kuma ya shiga hanji, hanji ba zai karɓe shi ba, sai a ƙara gudun hanjin, za a ji ciki na ƙululu, ya ruga da gudu sai ya je sai a yi zawo, shikenan zawo in ba ya wuce kima ba shi ma magani ne. In aka fitar da abin da bai da kyau, shikenan sai mutum ya samu lafiya. To abubuwan da suke faruwa kenan. Sai dai idan misali a watakila an sha magani, Wanda zai hana wannan tumbin ya tura abincin ya tafi, wanda yana faruwa a asibitocinmu. Mutum zai zo yana zawo, watakila daga ƙwayoyin cuta ne, ba zawon shi ba da wani dalili bane. Nan akwai dalilai da suke kawo zawo da yawa, sai a bashi maganin da zai tsaida masa zawon nan. Bayan kuma ƙwayoyin cutar nan suna nan, haihuwa za su ta yi. To wannan zai ga ciwon sai yana ta ta'azzara, ya zama ya wuce gona da iri, ya wuce kima. To wannan sai ya kawo mishi matsala. To ita tambayar da Malama Zainab ta yi, ciki dole zai kumbura tunda babu iska a gurin, sai ya fara rubewa a gurin. Kuma idan abu ya rube, kumburi yake. Mun sani ko da kunu aka ajiye kwana 2, da safe aka zo a gan shi ya fumfuna, ya yi irin fumfuna ɗin nan, ko kuma watakila ya yi yan gas haka, ya tara yan bubbles haka a sama, wannan gas ne. To idan ya taru a ciki, sai ciki ya kumbura, ya fam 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 har san da za a yi. To sai kuma ya fara ciwo, ya yi kabe kabe. To wannan sai ya zama shine sanadiyar matsala, wanda a yanzu ina ga mutane da yawa waɗanda ba su yi taka tsantsan da abinci maiko na wannan sallar ba, na tabbata da yawa watakila an fara samun irin wannan matsala. Watakila mutane sun fara samun damuwa irin ta kumburin ciki ko gudawa ko irin magwas ake ce mishi da sauransu, wanda abu ne wanda yakan faru ko da lokacin azumi, wanda mutum zai tashi da asuba, ai shi za a yi azumi, za a yi ba a ci komai ba, sai mutum ya ta loda abinci, ya ta lodi. To gari na waira gama kuma sai ce bari ya kwanta ya bacci da an fito sallar asuba. Wani ma ba a zuwa sallar asuban, sai a kwanta a yi bacci. To da an tashi, abin da ne bayanin nan duk ya riga ya faru. To kuma ciki sai ya rude, sai ya zama azumin an yi na a wahale, ko dai a yi ta magwas ba daɗi, wani ma har sai ya yi amai ɗin, wani kuma ya ta gudawa da sauransu. Sai ya zama na cewa kawai wani ma sai ce ai shi tunda ba shi da lafiya azumin nan ba zai yi ba, wanda wataƙila rashin lafiya ina ganin yana da alaƙa da abin da shi mutum ya jawo ma kanshi saboda bai bi ka'idar abinci ba. Wanda ko a addinance idan muka duba, malamai suna gaya mana cewa ai shi ciki bai kamata ka take shi dam, watakila sai mutum ya je yana nishi zai haƙura ba. Kamata ya raba ciki kashi uku, aka ce a bar ma kashi 1/3 ruwa, sannan kashi 1/3 a bar ma iska, saboda mutum ya samu a watakila yanayin rayuwa ya zama ba matsala. To ina ganin watakila wannan shine tambaya ta Malama Zainab wanda take da alaka da wannan yanayi da muke ciki. To duk da haka akwai wani tambaya kuma da watakila wata ta kare, ana ce mata Malama Ramatu, ta yi maganan cewa ita ciwon kai take da fama da shi, watakila da numfarfashi, da ta dan fara aiki sai ta ji numfashi yana damunta, watakila in ta zo ko tafiya ne a ɗauki bokiti ko wani abu, numfarfashi. To abin da suke faruwa a nan gurin, na tambaye ta ko tana da hawan jini, ta ce ita ba ta ce tana da hawan jini ba. Yana da mahimmanci ta je asibiti a ɗaura hannunta a gwada a ga idan akwai hawan jini. Ko da kuma jinin bai hau ba, za a nemi likita, zai nemi alamun cewa hawan jinin nan yana nan, saboda shi likita in ya kware akwai abubuwan da zai duba ya tabbatar cewa hawan jinin nan watakila ya fara shigowa ko kuma ya zo har ya yi ta'adi. To in ga akwai alamun ta'adi na hawan jini, shine alama da take nuna cewa watakila hawan jinin nan ya zo gurin ko kuma yana nan a jikin. To watakila sai a yi maganin da za a yi a samu abin nan. Wannan numfarfashi da take yi yana da nasaba da zuciyanta da ba ta iya aiki akai akai. To ina ganin kamar muna da waya. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Malam Muhammad.
Daga Maradi ba.
Na Malam Muhammadu daga Maraɗin Nijar. Subhanallah, to layin Malam Muhammadu ya katse. Malam Muhammadu, sai a ƙara laluba kuma a yi haƙuri. Ina ganin watakila na'ura ne nan dai Sudan, tun da muka shigo watakila jiya mun samu ana ta sheƙa ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. To ina ganin sai a ƙara laluba, insha Allahu za a ƙara samun mu. To bayanin da muke ta yi na wannan mata shine, kamun shi Malam Muhammad ya ƙara samun layi, shine idan aka auna aka ga akwai hawan jini ko kuma aka akwai alaman hawan jini ya yi illa a zuciya, to za kamata a je asibiti a yi maganin zuciyar ta samu ta gyaru tukun. Saboda shi hawan jini wato wani al'amari ne wanda ita zuciya ita ce famfo, kamar famfo da muke da shi misali na gida wanda yake turo ruwa. To idan famfo ya zama bashi da lafiya, watakila ba iya buga jini da ƙarfi, bayan da za a yi jini ya hau. So idan ya zama na cewa hawan jinin nan ya yi ma zuciyar nan illa, to sai dai a gyara zuciyar tukuna ta gyaru, ta dawo tana buga jini daidai yadda ya kamata. To sannan sai kuma watakila a samu a ga jinin ya fara haurawa sama. Wato idan kenan zuciyar ba a yi mata damejin da watakila ba ta iya dawowa ta ci gaba da aiki ba. To ina ganin akwai wani alayi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa cike magana?
Malam, Ummu Sati ne daga Najeriya.
Ummu Safiya.
Ummu Sati.
Subhanallah. Ok, Ummu Sadis. To, Ummu Sadis ma dai layinta ya katse. To sai a yi haƙuri a ci gaba da lalibanmu. Ina ganin watakila akwai matsala da na'ura ne, amma dai za mu ci gaba da bayani. Wanda Allah ya sa nashi wayan ta shigo, sai mu ji tambayar. Watakila daga an kira sai a yi ƙoƙari a yi tambayar saboda mu samu mu ba da amsa, saboda kar abin layin ya zo ya ta katsewa ya zama an samu matsala. To shi hawan jini, kamar yadda muke magana, zai iya yiwuwa ya ɓata zuciya kanta, wanda ko da an je asibiti sai a ce jini ya gyaru, wanda watakila kuskure ne da ake yi sau da yawa a watakila a wajen ma'aikatan lafiyar mu, watakila ko dai likitocin ko sauran ma'aikatan lafiya, sai a ce ai mutum na da hawan jini. Salamu alaikum, akwai waya ko? Salamu alaikum.
Wa salam.
Na'am, Malam Yushau.
Eh, an wani lafiya ya?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Adalla. Na ce me mutum zai kiyaye daga magana hawan jini ne da sauransu?
Kiyayewa kamar ya a hanyar harkar abinci ko kwa me?
Yauwa, kan harkar yanayin abinci, abinda mutum zai kiyaye saboda hawan jini.
Kar ya same shi ko ya riga ya same shi yana so ya rigakafi?
Yauwa, ya riga ya same shi yana so ya rigakafi, kamar mata da sauransu, lokaci ɗaya sai kaga abin ya taso kuma.
Insha Allah za a yi maka bayani.
Yauwa, to shi.
Na'am, to madalla. To Malam Yushau daga Saudiya yana tambaya cewa me za a yi mace ce tana da hawan jini misali, ko da ba mace ma ko namiji akwai hawan jini already ya riga ya shigo jiki, wanne takatsantsan za a yi kar a samu illa? Illolin da hawan jini yake yi a jikin ɗan adam wanda suke watakila yana da kyau mu zamana mun fahimce su, sun hada da na farko wanda muke bayani yanzu, ya lalata zuciya ta zamana ba ta iya buga jini, da an dan fara motsi sai numfarfashi sai menene sai menene. To bayan wannan ya zamana akwai shan inna wanda zai je ya lalata hanyar jini a cikin kwakwalwar ɗan adam, ya zama gefe ɗaya na watakila jiki ya kasa motsi ko baki ma ya ɗauke ba ma magana gaba ɗaya watakila. To ko kuma ya zo ya lalata koda ko ya lalata ido misali. Duk waɗannan illolin da hawan jini yake kawowa, wanda kuma ba wai a lokaci ɗaya zai kawo su ba. Yanda mutum misali kowa na da takalmi slippers misali, ko takalmi wanda ba slippers ba, kana sa takalman nan kullun yau kai ai tafiya a taka, wata ran kawai sai ka ga ya suɗe gaba ɗaya ba ma zane ko ɗaya a ƙasa. Idan kuma mutum na da mu'amala da abin hawa ko tayan mota ko tayan babur, ana tafiya sai a ga subul ta zama sulub ta suɗe. Yau ba za ka tashi ka ce yau ɗin nan yau ta suɗe gaba ɗaya ba, a'a, a hankali a hankali yake ci har ya kawo wannan matakin. To menene matakan da ake ɗauka a hana takalmi misali ko tayan mota ko tayan babur cinyewa? Idan mota ce sai a ce to shikenan, a rika zuwa alignment, a rika zuwa balancing. In keke ne a daina boris, a rika yi a hankali. Watakila in takalmi ne kar mutum ya taka shi yana jin shi a kafa kar. Duk wannan ba zai hana shi ya lalace ba, komai ƙoƙarin ka sai ya lalace. To amma akwai zango, misali sai a ce ai zai shekara 5 kana ta amfani da shi ba matsala, ko shekara 4 misali, wanda mu mun sani a rayuwar nan ai mutum ba haka yake da ba. Kai ma kana manyanta, hawan jini ciwo ne wanda da an tafi aka tafi shekara 50, 60, 70, to in ka ɗauki mutum 100 a cikin 'yan shekara 70 za ka samu cewa watakila kashi 7, su kashi 7 a cikin ɗarin nan, ka kashi 70 misali a cikin ɗari, mutum 7 a cikin kowane mutum 10, wani lokaci kuma mutum 9 a cikin kowane mutum 10 sun samu hawan jini saboda kawai yanayi na rayuwa da tafiya da abin nan. Assalamu alaikum, akwai waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Na alaikum assalam. Fatima daga Nigeria.
Eh.
Marhaba, me tambayan ki?
Malam, ina tambaya ne. Nace dan Allah ina yawan ciwon kirji, wanda yake yawan ciwon kirji haka. Kamar wani abu ya faru haka.
Na'am.
Faduwan gaba.
Kina da hawan jini?
Faduwan gaba haka.
Kina da hawan jini?
A'a.
Shekarunki nawa?
24.
Kina da aure?
Eh.
To shikenan. Wataƙila akwai abin da yake baki tsoro ko?
A'a.
To shikenan, babu laifi. Ciwon kirji da yawan faduwan gaba za a yi miki bayani. Kina zazzabi ko ba zazzabi?
Yawan faduwan gaba. Eh?
Akwai zazzabi ko babu?
A'a.
To babu laifi, za a yi miki bayani insha
Wani zubin da ciwon kai ne, ciwon kai.
Eh, babu laifi, insha Allah za a yi bayani. Na'am, eh, to Allah shi ƙara lafiya.
Masha Allah. Na'am, shi malam shi tambayar da yake na ba da misalin abubuwan da sukan faru saboda shekaru. To amma idan mutum aka tabbatar da shi, kamar yadda na ba da misalai na kare lalacewan taya misali na mashin ko na mota, shi ma jikin mutum idan mutum akwai hawan jini ba a son ya ci abu mai ɗanɗano mai gishiri da yawa. Dole a bi a hankali da gishiri, dole a bi a hankali da watakila abincin da zai sa mutum ya yi ƙiba wacce za ta wuce misali. To yana da muhimmanci a yi wannan. Ana so kuma mutum ya riƙa motsa jiki, ba wai ya ta sheƙa gudu a fili, a'a. Abin da ake so mutum ya watakila ya kare lafiyar jikinsa shine ya yi tafiya da sauri sauri minti 30 zuwa watakila minti 40 sau uku a kowane sati. Wanda idan mutum yana zaune a yanayi na ƙauye, abin da yake faruwa shine yanzu watakila saboda mun shigo gari, watakila ko da ƙauyukan ma rayuwa ta lalace ta wajen motsa jiki, akwai babur, akwai keke, akwai watakila dabbobi da za a hau da sauransu, sai kasance cewa mutum kawai komai yana kwance za a mishi. Talabijin za a tashi a kunna ta sai a sa remote, watakila labule za a ja shi in abun ne shi ma labulen remote yake da shi, ko janareto ma yanzu kana kwance a gado sai a latsa wani guri sai ya tashi, an ɗauke wuta kenan. Wani ma a sa shi automatic da kanshi zai tashi. Duk waɗannan watakila waɗansu sinadarai da suke ƙara kawo mana matsaloli. Ka tashi ka yi nan ka yi nan a gidanka ma motsa jiki ne. To ana son mutum ya riƙa motsa jiki, sannan kuma a rage yawan abincin da za a ci. Ba a so mutum ya riƙa lodi a watakila sai ya ji ko ina ya cika dam, kamar yadda muka kawo wancan misali wanda addini ya ba mu watakila shawarar yadda za a riƙa yi kashi uku. Sannan kuma watakila mutum ya zama na cewa ya kiyaye abubuwa da suke da maiko da yawa. Ba a cika son maiko, saboda shi maiko already dama kitse ne kuma zai iya kawo illa. To tambayar Fatima ta ce tana yawan ciwon ƙirji da faduwan gaba kuma shekarunta 23. To dalilin da yasa na tambaye ta ko tana da aure, idan watakila mace tana da aure shekara 23 ba mamaki ko akwai ciki, watakila ko akwai waɗansu matsaloli haka da sauransu wanda za su iya kawo hawan jinin. To lallai ina jin tunda ba dai wani problem ba ne wannan da yake da alaka da wannan. Amma mutum yana shekara 23, na'am, mutum yana shekara 23 dole akwai matsala. To mun ɗauko bayani, amma ina ganin watakila ya kamata mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da amsa tambayan Fatima daga Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب.